Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu ɗauko ainihin tsohuwar magana da take ta yawo da kuma wasu raɗe-raɗi da wasu rigingimu da suke ta gudana tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai guda biyu. Bisa zargi da ake musu kan cewa akwai wata ɓoyayya alaƙa da take gudana tsakaninsu, wanda wasu da yawa sun tabbatar da hakan, wasu kuma da yawa ba su tabbatar da hakan ba. Wasu da yawa sun ce wato bayan korar wato Khadija Mai Numfashi daga wannan masana'anta na tsawon shekara 2, sun ce akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa da take gudana tsakaninsu, wanda hujjoji da yawa sun bayyana ta ɓangaren chatting ɗinsu na WhatsApp har ma zuwa Facebook har ma zuwa Instagram da kuma wato saƙonni na text message har ma zuwa wato waya da aka bi diddigi. Inda a yanzu za mu kunna muku wannan abubuwa domin ku gani da idonku. Sai dai ku sani cewa akwai lauje cikin naɗi wajen wato gagarumar rigima da take ta yawo wato a cikin tsakanin waɗannan mata, inda bayan tonuwa asirin wasu sirrika da suke gudana ya kai ga cewa Khadija Mai Numfashi ta ɗauki wani gagarumin mataki, wanda matakin ko kaɗan bai yi wa wato matan Kannywood wato daɗi ba. Bayan wato wallafar wani bidiyo da aka dinga yi wato na Khadija Mai Numfashi, na wasu bidiyoyi da suka dinga yawo kan cewa Khadija Mai Numfashi tana zuwa gidan gala tana yin rawa, wanda rawar ya kai ga cewa tana cakuɗeɗeniya da maza, wanda wani ƙato, wani gardi, wani zindikeken ƙato yakan rungume ta, yakan caccakume ta ta ko'ina, wanda wannan abin kowa ya riga san da cewa ya saba shari'a ta addinin Musulunci, kuma ya saba shari'a ta Malam Bahaushe, sannan bugu da ƙari ya saba shari'a wato ta yanayin al'adar Malam Bahaushe, har ma wato ta dokokin wato masana'antar Kannywood. Sai dai duk da wannan cakume-cakume da ya dinga mata, duk da haka an nemi Khadija Mai Numfashi domin ta ba da ba'asi ko kuma ta kare kanta bisa wannan shaidar gani da ido da kuma ji da kunne da aka samu daga gare ta. Amma kuma ta kasa zuwa domin ta wanke kanta. Daga ƙarshe ma dai sai kwana-kwana da yaɓuce-yaɓuce har ma wato zuwa wasu zille-zille da ta dinga yi kan cewa ta kasa ba da dama ta zo domin a tattauna da ita. Inda dai daga ƙarshe har aka gaji da neman ta kuma aka gaji da kiranta har aka kore ta na tsawon shekara 2. Wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Wannan abu ya kawo cece-kuce ta ɓangarorruka daban-daban. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su zama celebrities a faɗin duniya? Ina wayanda suke da YouTube channel da suke ɗora waƙoƙinsu domin a san su a dinga neman su? Ina wayanda suke ɗorawa YouTube channel ɗin nasu ya kasa biya musu buƙata yanda suke so, ko kuma baya isa musu da saƙo kamar yanda suke buƙata? Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma buɗe muku sabo, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, na wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko ƙananan fina-finai, ku sani cewa domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku kowace iri ce, ko kuma buɗe muku sabo domin ɗora shirye-shiryenku, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Har ma 'yan kasuwa wanda suke sha'awar ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel domin a san kasuwancinsu ta ɓangarorruka ko ta ina. Ku sani cewa ku kanku domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma buɗe muku sabo, za ku iya tuntuɓa na domin na magance muku matsalar da yake damun ku. Bugu da ƙari, na 'yan kasuwar da suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbas talla yana da matuƙar kima, talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai kimarka da darajarka da kuma kasuwancinka zai bunƙasa a ko'ina. Da haka domin tallata ma hajarka za ka iya ɗaukar namba na ka kira ni kai tsaye ko kuma ka bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan jarumai da kuma rigingimu da yake gudana a tsakaninsu, wanda ya kai ga cewa ana ta cece kuce da iface-iface a tsakaninsu, wanda har ya kai ga cewa an samu wato rarrabuwar kai ta wasu ɓangarorruka daban-daban. A yanzu ba mu da cikakken lokacin da za mu yi muku dogon bayani, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.